Siyasa ke zub da ruwa a faɗin wannan ƙasa da 'yan siyasa ke sauya sheka. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta gargaɗi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da Peter Obi tare da Rotimi Amaechi kan su ajiye kwalamarsu na neman tikitin takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2027.
Ya kamata duk wani wanda ya ɗauki ra'ayi kan cewa Najeriya na cikin kunci, kuma gwamnatin da take ciki yanzu bata nuna alama za ta fi da ƙasa cikin wannan kuncin ba, da ya kamata a tsaya a tabbata kan cewa abin da muke nema shine mu fitar da ƙasar nan cikin kunci.
Gamayyar ƙungiyoyin manazarta alƙalamin siyasa sun yi kira ga alƙalan kotun kolin ƙasar nan kan hukuncin ƙarar Sarki Aminu Ado Bayero da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
A call to Supreme Court of Nigeria to give a final verdict on Kano Emirate contention. Dear Honorable Supreme Court judges, sequel to the ongoing Kano Emirship tussle.
Kwankwasawa sun ce babu shakka 'yan majalisunsu na tarayya sun yi zaɓen tumun dare, ya zama wajibi su dawo da su gida a zaɓen shekarar 2027.
Mafi yawancin wakilai da aka zaɓa, musamman a Gwale, wallahi ba sa'a ba, da na jihar da na tarayyar, wallahi azimi ba sa rage wa gwamna wani abu. Duk abin da suke suna yi ne don buƙatar su.
Haka abin yake a ƙananan hukumomin Kaba da Gwarzo da ke yankin Kano ta Arewa.
Muna Allah wadarai da abin da suka kasa yi, domin al'umma sun ba su goyon baya, sun zaɓe su, amma sun kasa taɓa komai. Kujera ta tarayya ta gaba da Gwarzo, ya kamata ɗan majalisar nan ka tuna Allah, ka tuna ranar da al'umma suka yi ma, ka dawo ka wai al'umma.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Su sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Jam'iyyar haɗaka ta ADC ta fito ƙarara ta gargaɗi 'ya'yan jam'iyyar ta game da bayyana sha'awar su ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa tun a yanzu, tana mai cewa babu wanda za ta fifita ko kuma ya zama mata ɗan lele. Shugaban jam'iyyar Sanata David Mark na wannan gargaɗi ne bayan da ake ganin wasu za su nemi takara a jam'iyyar kamar Peter Obi da Rotimi Amaechi da wasu na hannun daman Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, waɗanda suka nuna cewa za su tsaya takara a zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Bayanai sun nuna cewa wasu daga cikin 'yan gaba-gaba a tafiyar ADC na gunaguni ta ƙarƙashin ƙasa, ta yadda tuni wasu jagororin tafiyar suka nuna kwaɗayin sa fili na neman shugabancin ƙasa Najeriya, saboda a cewar su hakan yayi wuri, kamata ya tsaya a gina tafiyar ta yi ƙarfi tukunna kafin a fara wannan batu na bayyana waccan kwalama. Haka kuma ana ganin wannan ne yasa shugaban jam'iyyar ta ADC ta ƙasa kuma tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata David Mark ya fitar da wannan sanarwa, inda yake jan hankalin 'ya'yan jam'iyyar akan haka, tare da kuma bayyana cewa ba za su fifita kowanne daga cikinsu ba. Wani abu kuma da ke jan hankali a dai wannan lokaci a jam'iyyar ta ADC shine yadda wasu da ke nuna alakar su da take bayyana cewa za su yi angulu da kafar zabo, wato su kasance tare da ADC da kuma jam'iyyar su ta ainihi PDP ko kuma jam'iyyar APC. Dr. Umar Ardo, ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar hamayya da suka samar da wannan haɗaka, ya shaida wa sashin Hausa na BBC cewa abin da ya kamata masu wannan ra'ayi su mai da hankali a kai shine yadda za su fidda ƙasa Najeriya daga cikin kuncin fatara da talauci da gwamnatin jam'iyyar APC ta kawo wa al'ummar wannan ƙasa.
To, na farko dai ya kamata duk wani wanda ya ɗauki ra'ayi kan cewa Najeriya na cikin kunci, kuma gwamnatin da take ciki yanzu bata nuna alama za ta fi da ƙasa cikin wannan kuncin ba, da ya kamata a tsaya a tabbata kan cewa abin da muke nema shine mu fitar da ƙasar nan cikin kunci. Dukkanmu mun yarda da wannan. Don haka dukkanmu mu aje duk wani buri ko buƙata na tsayawa zaɓe a yanzu, a zama abu ɗaya. Sannan ai siyasa tana da yadda take fitar da wanda ya cancanta. Don haka a dukkan Kanmu nan, duk wanda siyasan ta fitar akan shi ya fi cancanta, ya haɗe abin shi. Al'umman ƙasa suna cikin matsala. Ai al'umma suna da hankali, za su san ga inda ya kamata. Don haka inda duk al'umma kuma suka nuna ga ta nan ne muke so mu bada goyon baya, duk wani da yake da buri a ko ina ma zai kwantar. Don haka duk in an fitar, wa'inda suke da burin kawo gyara za su zame, sai su haɗa kansu su kawo gyaran da ake bukata. Kowa ya haɗe kuɗayin shi na shugabanci. Bismillahi ta'ala, dukka za a haɗe kuma za a samu fidda ƙasar nan cikin kunci da take ciki.
Dakta Umar Ardo kenan, ɗaya daga cikin 'yan siyasar hamayya wanda suka samar da jam'iyyar haɗaka ta ADC. Masana dai yana cewa wannan sabuwar jam'iyya za ta iya bada mamaki, amma fa sai idan an guji batun hana kowa takara, ko da dai mutum guda za a baiwa tikitin takara tal, kuma suna ganin kada a kawo batun mu baya, kowa ya fito ya gwada sa'arsa sannan mai rabo ya ɗauka. Gefe guda kuma ƙwararru na cewa a galibin lokuta ana amfani da ƙarfi a ce dole a bi mutum guda, kuma hakan ne ke tarwatsa jam'iyya ko kuma haifar da rabuwar kawuna. Kuma ƙarara bayanai sun nuna cewa siyasar ƙasa Najeriya a kullum sabon salo take ɗauka, kamar abin da ake gani a yanzu na raba ƙafa ko kuma antifati da 'yan siyasar ƙasar nan suka ƙirƙira, wanda ba sabon abu bane. Idan dai mai sauraro bai manta ba, a baya baya dai da wuya ka ga mutum ya fito yana cewa zai yi antifati ko kuma ya yaƙi jam'iyyar da yake ciki, ganin cewa akwai dokoki ko kuma a kori mutumin da aka samu da waccan ɗabi'a. To amma a yanzu ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya nuna hakan kuma ya nasara. To a iya cewa kowa na neman rungumar wannan sabon salo. Amma irin su direban tankar yakin siyasa Yusuf Zara Kofar Na'isa na shaidawa al'ummar Najeriya cewa jam'iyyar PDP fa ba kan wallasa ba ce, kawai dai suna nuna kana ne, amma ba sa jin tsoro irin na siyasa. Kuma dai ana wa demokuraɗiyya yankan kunkurin bala, musamman ma masu barin jam'iyyar PDP su koma APC.
Ita jam'iyyar PDP ba kan lallasa bace, wato muna da haƙuri ne, muna da yakana, amma ba da tsoro ba. Idan ka duba, muna da gwamnati sama da guda 10, wasu suka dake suka ce sun koma jam'iyyar APC. Kaga wannan rashin wato tunani ne da kuma a'a ana wa dimokuraɗiyya wato hawan kawara, ana mata yankan kunkurin bala. Abin da zaka duba gani shine, a ka'ida idan kana so ka bi jam'iyya ka koma wata, sai ka ajiye mutane kujerarsu. Babu mutanen jiha su zaɓi jam'iyya dan suna santa, ba kai suka zaɓa ba, jam'iyyar suka zaɓa. An tsaye da kai ne kawai wakili na al'umma, amma suka tsallake ka tafi da kujerar, ba ruwanka da sauran 'yan jam'iyya, ba ruwanka da suka zaɓe ka. A'a, kurin kai ruwa ta sha, ka koma can dan buƙatar ka, ba dan buƙatar mutane ba. Yaya za ka fifita buƙatar ka kan buƙatar al'umma? Kamata yi ka fifita buƙatar al'umma akan taka, ba daidai bane. Ai sai da qaulum hadi mahum, talakawa su ji daɗi, kai shugaba ka sha wuya, shine ka'ida shugaba. Abin da ke son ga muku shine, kamar yau ne fa idan gwamna ne kai, ka duba ofis ɗinka, hoton gwamnoni nawa ne, wasu na doron ƙasa, wasu na ƙarƙashin ƙasa, kai ma ɗaya sai ta faru gare ka.
Amma ba a ce jam'iyyar ce ta riga ta zaizaye ba, don haka ma ADC ma suke komawa?
Ba wai magana zaga ba ce, mutane ne masu haƙuri ake samu cikin jam'iyyar PDP, mutane ake samu su masu yakana a cikin jam'iyyar PDP. PDP ba ta zo talakan Najeriya isha wahala inda take mulki a Najeriya. Ka duba lokacin Jonathan, ka duba Umaru Musa Yar'adua, ka duba lokacin Obasanjo, duk wayannan sun jagoranci jam'iyyar PDP, sun shugabanci Najeriya. Amma talakawan Najeriya sun damu da mai mulki ma, sun damu da gwamna, sun damu da kwamishina, sun damu da chairman na local government, babu ruwan su, saboda kayan abinci da araha da muwalati. Fetur, ka je ka zuba ₦200 ka sha fetur lita guda yayin sama da ₦1000. Ina ma ₦1000 take da ka sa ko babu da maka da bani, musamman zancen zai zuke fetur din. To ba duk ma wannan ba, kayan abinci, ka je kasuwa gani, ka je ka ta kwakin nan yanzu ya zama gwal. Yaya talakawa na cin kwaki, sankara tana kama su, ku kuna cin zabi da kaji, ko kuna so mu je lahira kuna zaton za ku wuce salin alin? Sai fa Allah ya tuhumi kowa abin da ka tara, sannan ka zo, sannan Allah zai ƙyale ka, kuma za a ce za ka haye siradi. Ku duba al'amuran nan yadda talakawa suke ciki. To amma mutanen 'yan Najeriya, kar ku duba gwamnati, ku duba wane ne ya cancanta ku zaɓe shi.
Direban tankar yakin siyasa kenan, Dattijo Yusuf Zara Kofar Na'isa. To wannan kenan. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa, gamayyar ƙungiyoyin mararta alƙalaman siyasa da ci gaban demokuraɗiyya ne suka gudanar da wani taron manema labarai kan hukuncin kotun koli tsakanin Sarki Aminu Ado Bayero da gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ƙungiyar ta yi kira ga alƙalan da su yi hukunci na gaskiya da kuma adalci domin samun zaman lafiya a jihar Kano da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya.
Ladies and gentlemen of the press, welcome to this press briefing. Today, being 10 July 2025, our subject matter of this press briefing is a call to Supreme Court of Nigeria to give a final verdict on Kano Emirate contention. Dear Honorable Supreme Court judges, sequel to the ongoing Kano Emirship tussle, there is growing interest among the members of the general public for the highest bench of the judges to expedite action on the one-year-long tussle.
About the legal implication, who is the tentative Emir of Kano.
Yayin taron manema labaran, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manazarta alƙalman siyasa Comrade Al'amin Albara na jawabin cewa jigon wannan taron shine kira ga babbar kotun ƙasa Najeriya kan hukuncin ƙarshe tare da tinkiyar masarautar jihar Kano zuwa manyan alƙalan babbar kotun ƙasa. Dangane da rikicin da ke ci gaba da faruwa a masarautar Kano, mun shaida cewa jama'a na ƙara nuna damuwa da sha'awar ganin manyan alƙalan ƙasar nan sun ɗauki matakin ƙarshe game da wannan rikici da ya shafe shekara guda, wanda ke da nasaba da dambarwar doka da ta shafi wanda ya dace ya zama sahihin sarkin Kano. Mu a ƙungiyar manazarta alƙalman siyasa masu rajin dimokuraɗiyya da kyakkyawan mulki muna nuna matuƙar damuwarmu da hatsarin da wannan lamari ke tafiya a kai, inda wannan lamari da aka cimma bisa tsarin doka ke neman zama ruwan dare a hannun masu neman tayar da rikici da rudani a cikin sha'anin shari'a. Muna roƙon alƙalai su sa baki da basira wajen fayyace matsayin doka dangane da ikon kafa masarauta da tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Kazalika ƙungiyar tana jan hankalin mahukunta kan tsarin da ke tafe, fitintunu da kuma rabuwar kai da kuma rikicin kabilanci ga al'ummar jihar Kano, wanda ka iya tsananta idan har ba a kawo ƙarshen wannan dambarwa ba, a don haka a yi shi da gaggawa. Mun gode da sauraron mu.
If these scenarios continue to drag on, thank you all for listening.
Comrade Al'amin Albara kenan, shugaban gamayyar ƙungiyoyin manazarta alƙalman siyasa a faɗin ƙasa Najeriya. Gefe guda kuwa, Kwankwasawa irin su sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, matashi Zardin Eskabara, shine ya shigo da wani wa'azi irin na siyasa ga tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wa'azin da za mu yi masa shi, ko a ina Allah ya baka dama, to iya damar da take hannunka ka hidimta al'umma, ka taimaki al'umma da wannan damar da take hannunka. Kamar mutum ne yanzu, irin abin da ake na yara, ai idan na samu kuɗi gobe, sai yaro ce zan ummata sai na kai ki Maka. To na yara in mai tausayi ne, da ya samu ₦10 sai alawa 5, sai ya siyo ummarsa ta 5, ita ma ya kawo mata. Kaga tun a yanzu ya fara nuna cewa in ya samu dama zai taimake ta. Amma wani sai ya ce ai idan na samu dama zan yi kaza, zan yi kaza, da damar ta zo kuma sai ya rikice. Ai wasu da Allah yake hana su abu, Allah dan yana son shi yake hana su. Wani idan Allah ya hana shi kuɗi ko ya hana shi mulki, ka gane, dan Allah yana son sa ne. Amma idan Allah ya ga dama sai ya baka mulkin kuma sai ya jarrabe ka. Idan kuma Allah ya ga dama sai ya baka mulki kai irin ta mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, sauke nauyin al'umma.
Ya alkhairi.
Yan shi kaga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kwata kwata mulkin da yake yi ba alheri ba ne a gurin. Abinda ko yasa na ce ba alheri ba ne ba, sai abin da zaka yi kana ganin kai a gurinka ka yi ne dan ka taka wani ko nema wani abu, sai ka rama. An yadda idan mutum ya ma abu ya cutar da kai, ka rama daidai irin abin da ya maka. Amma shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje abin da yake so, bayan ya rama kuma ya taka kan mutum.
To amma kowace irin ramuwa ce ba ku yi a Kano ba da kuka samu gwamnati kuka zo kuka cire rawani kuka dinga rushe rushe?
Ai wannan duk wannan ba ramuwa bace.
Babu rushe rushen da
Wannan alƙawari muka cika. Ai ba mu taɓa ramuwa gayya ba.
Amma rushe rushe.
Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje dan ga maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi fala tuzalim waja'altahu bainakum muharram. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulmati yawmil qiyamati. Amma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ya zo yana mulki a jihar Kano, in ka duba yanzu mutanen Kano ana ta magana kukan ba ruwa, ba ruwa a jihar Kano. To mutane su dinga tuna abin daga tushe. Shekara 8 da Abdullahi Umar Ganduje, duk wani inji da yake harkar ruwa, da yake kawo ruwa musamman cikin gari, sai da suka sarwantar da shi. Motocin da suke na harkar shara a jihar Kano, da ƙyar aka samo guda 10 a Lagos, an ci an sayar da su a wani kamfani. Injina wanda ake amfani da su a ɓangaren harkar gidan ruwa, su ma babu wannan injinan. Shi sa muke ga al'umma, mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya karɓi gwamnati kin ba dakala.
Idan kai magana da cewar maganar ruwa, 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 waye waye, wanda gwamna Ganduje ya shekara 8 yana batu a jihar, wanda kafin shi ai an yi mai gidanku Injiniya Rabi'u Musa.
Gaskiya ne, an yi ma Malam Ibrahim Shekarau.
To misali ɗauki gwamnatin shi Abba, shekarar sa nawa yanzu Abba?
Shekara ta biyu.
To shekara ta biyu a kasa samar wa Kano ruwa, yayi batun da kuke ta yi na cewar wai injina kun tura.
Idan za a gina gida, an tambaye ka, idan za a gina gida, wani gidan sai a shekara 5 ana gina shi, amma a yau ka ci a rushe ma shi gaba ɗaya, za a flat down da shi. Haka abe ki idan aka tashi yin barna a rana ɗaya sai a ɓarnar da wallahi shekara 100 ba za a rama.
Kamar wadda kuke kenan kuka yi rushe-rushe a Kano.
Ai mu baka ji sunan ƙungiya baka gyara targaɗe ba, ai ba wani guri da aka rushe wanda ban faɗa mun ce mun zo za mu mai gyara hanya.
Baya ga waɗannan kalamai na sakataren ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, matashi Zaradin Eskabara, shi ma mataimaki na musamman ga gwamnan Kano SA Ismail Murtala Zawa'i ne ya shigo da bayyana cewa 'yan majalisunsu na tarayya da na jiha dukkaninsu 'yan Kwankwasiya sun yi zaɓen tumun dare, a don haka babu wani abin arziki da suka kawo wa ƙaramar hukumar Gwale.
Kai cina mafi yawancin wakilai da aka zaɓa musamman a Gwale, wallahi ba sa'a ba.
Dan majalisar ku na Gwale ba ku yi sa'a
Da na jihar da na tarayyar, wallahi azimi ba sa rage wa gwamna wani abu. Duk abin da suke suna yi ne don buƙatar su. Jiya na ji hira wani amini na Lulu, ya ce wai an kawo sola Sama da ƙwaya 5,000 a Gwale. Ya kamata idan za a yi magana akan shugabanni a dinga faɗar abin da hankali zai yadda. Ni dai sola da na san an kawo mazaɓa Mandawari daga hawansa a shekara 2 guda 14 ce, barin makarya ba. Mutum da ya hau har yau babu wanda ya ba mota. Tun da ya hau mutum ɗaya ba babur, shine babur ɗin da Mojo ya ɗauko ya ba wani bawan Allah da aka sace babur. Kuma empowerment da ake cewa an raba kwano da waye, kaya ne na hukumar ta nema, kayan ruguzau. Amma nuru ku zo kuna cewa wai an kawo sola guda 1,000, an wa mutum 1,000 empowerment. Idan ka ce mutum 1,000 an musu empowerment, an ba su 100,000 100, amma zaɓen mu kana tunanin akwai mutum 100, wallahi babu mutum 50 da suka amfana da wata naira 50,000 ko 100,000. 50,000 ɗin ma da ka bayar, mutum biyu ake haɗawa, mutum biyu ɗaya. Mu ringa gaya kan mu gaskiya, kar a ringa faɗar abin da in an zo neman ƙuri'a mutane suna bore. In an ce mutum ya zo shiga kamfen ya kasa, yanzu zaka ce Abba baya yi, zaka ce wani mai girma Sarki Ali Daneji baya yi, zaka ce Duda Sagiru Koki kujerarsa ya bata ya ce ya tafi neman ta gaba, zaka ce Sagiru baya yi a municipal. Shi Jamilu Salisu Sharbaɗi da yake neman tarayya din, duk abin da ke duk bai shafe su ba, duk ya shafe su. Ina so in gaya maka, wajibi ne na gode wa Abdul Jabbar Umar Garko. Abubuwan da za gani a social media Abdul Jabbar Umar Garko yana yi, wallahi kanka ba zai ɗauka ba. Baya buƙatar wani isani ko wata ta sani, dan Allah, dan gwamna, dan Kwankwaso yake yi.
Ba wai ga iya mataimaki na musamman ga gwamnan Kano SA Ismail Murtala Zawa'i ke wannan batu ba, shi ma Kwamar Nura Muhammad Dakata irinsa yake daga yankin ƙananan hukumomin Kaba da Gwarzo.
Muna yabawa zaɓaɓɓu wanda suka yi abin kirki, wanda suka taimaki al'umma. Akasin haka kuma muna Allah wadarai da abin da suka kasa yi, domin al'umma sun ba su goyon baya, sun zaɓe su, amma sun kasa taɓa komai. Kuma muna so su tana da kalmar nan ta bawai da ke cewa dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Kujera ta tarayya ta gaba da Gwarzo, ya kamata dan majalisar nan ka tuna Allah, ka tuna ranar da al'umma suka yi ma, ka dawo ka waye al'umma. Duk wanda ya ce yau kama mu gyara ko ke kayanka a gyara, to ba makiyinka ba ne, mai ƙaunarka ne, mai son ka ne. Al'umma sun ma wahala, sun taimake ka, yau ka tsira amma ka manta da al'umma, baka ta al'umma, baka ba da jari, baka ba da ofa, baka kawo motion, baka kawo kuduri. Ya kamata ka gyara.
An gaza kenan a wannan
An gaza muraran wannan haka take, an gaza. Al'umma ba su zaton haka ba, sun ma zaton alkeri, sun ma zaton kirki, sun ma zato mai kyau, amma kuma yau ka ba mu kunya. Allah ji kan Musa Garo, ba dan ya mutu ba, jiya tafi yau. Duk abin da kuke faɗa akan Musa Garo, ahe ba za ku iya yi ba. Shine ya taimaki al'umma, shi ya ji kan al'umma, shi ya san matsalolin al'umma. Yau kun ce za ku iya, an ba ku dama, amma kun kasa. Muna Allah wadarai, al'umma suna Allah wadarai, muna jajantawa al'umma. Ya kamata ka dawo ka gyara tsakaninka da al'umma, ka ji kan al'umma, ka taimaki al'umma, ka bada jari, ka bada ofa, ka samo aiki, ba ka zo ka yi gina sola ba. Sola ba za a iya cin sola ba, ba za a yi hidima da sola ba, ba za a iya yin jari da sola ba. Ka duba Allah, ka duba al'ummar da suka yi maka rana.
Wai kuma me ya taso ne haka?
Wannan gyara kayanka muke yi, ba mu fara yin abin da ya kamata ba. In abin da ya kamata za mu sai mu ga al'umma in 2027 ta zo su daɗe hannayensu. Amma yanzu muna son a zo a gyara ne, saboda hannunka baya riɓewa ka yanke ka. Dan uwanmu ne, dan uwanmu ne, muna ƙaunar shi, muna son shi, amma ya gaza gaskiya, dole mu gaya mai ya gaza. A wannan gaban muke kira ga ƴan uwanmu karan hukumar Kaba da Gwarzo da a zo a tsaya cak, sai mun ba da uzuri, sai mun ba da umarni, domin wannan dan majalisar tamu, magana ta Allah, ya gaza, ba zai iya ba. Jamilu Mai PS, abin da kake na alkhairi, ba da muci, ba da kayan sallah, ba da amsa kuwa, ba da wakilin asibiti General Hospital na Gwarzo, duka wannan abubuwa ne alkhairi, abubuwa ne da dama suke so. Muna godiya, Allah ya saka maka alkhairi. Ka jira mu za mu gaya maka ga abin da ya kamata kai kuma mu ga al'umma ga abin da ya kamata su yi. Amma wannan dan majalisar tamu, mun baka awa 24 ka fito domin ka nemi tsakaninka da al'umma lafiya, a gama lafiya. In ba haka ba, za mu ce jama'a su zauna dan nan da kwana 24 za mu yi.
Comrade Nura Muhammad Dakata kenan da ya kai kora da hali irin ta siyasa ƙananan hukumomin Kaba da Gwarzo da ke yankin Kano ta Arewa. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Aliyu Safiyar Alhassan da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yahya Tudun wadda ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.